Nisiful Hayat, kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Babban part ne guda don cin abinci na ma'aikata suka dinga hidima da su har suka gama. Part ɗin Mami suka nufa, ya haɗu ba ƙarya. Da sauri ta ce, "Yauwa yarana, da fatan kun gama." Limshe ido Adil ya yi, Abid kuma ya ɗaga kai. Ƙarasawa suka yi, Adil yana zaune ya zaunar da Mami, ya ɗaura kanshi kan cinyarta, shi kuma Abid ya ɗaura kanshi kan kafaɗanta. Abid ne ya ce, "Mami, yaushe rabon da na kwanta a jikinki?" Murmushi Adil ya yi, "Tun kan mu yi aure." Shafa fuskansu ta yi dukkansu da hannayenta tare da limshe ido, "Saboda yanzu kun girma ne, tun da na muku aure yanzu sai dai ku kwanta a na matanku." Murmushi Adil ya yi, "Wannan 'yar yarinya ce zan kwanta a jikinta Mami? Ta yi ƙarama. Na fi ta ƙiba, ai sai na ɓallata." Murmushi jin abin da ya ce, "Son kenan. Ai mace bata wa mijinta kaɗan, komai ƙanƙantanta." Abid da ya shiru ya ce, "Mami, I miss Abi so much, shi kaɗai nake son gani." Shafa sajensa ta yi ta ce, "Abi is so busy, rabona da shi ya kwana 3." Huci Adil ya saki kafin Mami ta ɗora, "Shi yasa nake son ku ɗan kwana min 2 kafin ku juya, don na ma ware ma kowannen ku part shi da matar shi. Yanzu da kun zo Najeriya nan za ku dinga sauka." Adil ne ya ce, "Ki yi haƙuri Mami, amma ba za mu iya zama Bila fa. Bauchi za mu dinga zuwa, za dai mu dinga zuwa muna gaida ku." Abid ma ya ce, "Haka ne Mami, ni ma gaskiya." Shiru ta yi, ya za ta yi, sun riga sun faɗa mata ra'ayinsu, duk da ita ma ba wai son zaman gurin take ba, amma ya za ta yi, mijinta na gun. "Shikenan son, yaushe za ku wuce Bauchi?" Adil ne ya ce, "Jibi za mu wuce saboda bikin Faruk yaron uncle, kuma kin ga ran Friday ne, kuma kin ga rana ɗaya ne da bikin Shattima wansu Aisha. Za mu kai su gida, bayan bikin za mu ɗauko su. In mun huta we now back to our work." Shiru Mami ta yi, hakan ma yayi. Daidai lokacin Girani ta shigo. "Halima, gaskiya gidan nan ya haɗu. Yanzu muka gama zagayawa ni da Aishatu, nan ma ba ko ina muka shiga ba. Ni ai na ga guri, ba inda zani, ina nan." Cikin farin ciki Mami ta ce, "Ai dama part ɗinki na nan guda yana jiran ki, sai ki zaman ki. Bikin Faruku ma na so a ce a nan ake yi, amma uncle ya ce gara a yi a can a rage ma mutane wahala. Amma bayan bikin dai na roƙe su uncle su dawo nan domin mu ji daɗin zaman." Girani ta ce, "Ni kam ko bikin Faruku ba zuwa zan yi ba, wahala da gajiyan zaman jirgin da na yi bai sake ni ba." Cikin wasan kaka da jika Adil ya ce, "Ka ji Girani, ke dama aka taimaka aka ɗauko ki a jirgi, matan da take yawo a mota kwana 2 ta yi a jirgi har tana da bakin cewa wahala ne." Wani duba ta yi wa Adil, "Rufe min baki ja'iri kawai, ka sani tun kan ka fara hawa jirgi na fara, domin kan ubanka ne ya fara sawa a jirgi tun kafin ku zo duniya, ya kai ni ƙasa mai tsarki." Cikin dariya Mami ta ce, "Ke kika biye musu ma." Duban Abid da idon shi ke lumshe Girani ta yi ta ce, "Kai kuma lafiya haka Abidu?" Da sauri ya buɗe ido, "Am sleepless. Dil, zo mu je mu yi bacci." Hannun Adil ya riko suka fice, bayansa suka bi da kallo kafin cikin gulma Girani ta ce, "Allah Abidu kewan matan shi yake, ba wani bacci." Dariya Mami ta yi, nan Girani ta dinga ba Mami labarin abin da ta lura akan Abid a ƙasar waje. Dariya Mami ta dinga yi jin Girani ta hana su kwana tare da yadda ta lura Abid ya shiga damuwa. Dariya Mami ta ki ce ya shiga hannu. Kwanan su 2 a Bila suka nufi Bauchi ba tare da sun ga Abi ba domin ayyuka sun mai yawa. Su Aisha sai murna suke yi za su je gida, especially ma Zara. Sun je sun ga babban gidan da Abi ya siya wa su Baffa, hatta komai da ya shafi auren Shattima shi ya yi mishi. Sannan su Abid sun gina ma Baffa babban gidan kaji, an zuba kaji sun fi 1000, abin sai wanda ya gani. Shattima dama yana aiki a wani kamfani, to yanzu kamfanin Faruk suka mai da shi, aka ba shi babban matsayi. Sannan bayan bikin Baffa da Ummi da mutane 50 a danginsu za su tafi aikin hajji. Kowa sai albarka yake sa musu. A gidan aka ware part ɗin Shattima da matar shi, wacce ita ma buzuwa ce daga ƙasar Agadas zai ɗauko ta, wanda bayan bikin Abid ya ware musu ƙasashe 5 da za su je cin amarci. Sun yi murna ainun na ganin Zara. Nan yan uwa aka dinga gaishe ta da jama'a da jiki. Tunda suka ijiye su suka nufi su ma gurin nasu shagalin na Faruk da zai aure yarinyar sarkin Zazzau. Adil ya kasa daurewa.
Suke yin waya shi da Nisiful Hayat ɗin, kuma duk dare sai ya je. A haka dukka ɓangare biyun aka gudanar da bikin. Masha Allah, an yi biki na gani na faɗa. Mami ma ta zo throughout flight, amma a ranar ta koma ta kawo wa amare kyaututtuka masu yawa. Aisha haka suka dinga shigen alfarma ita da Zara, kowa ya gansu sai ya gane suna cikin hutu. Yau ne taro ya watse domin an kawo amare tuni, dan Shatima ya shiga ɗakin amarya tun jiya. Faruk kam yau sun wuce ƙasar Istanbul shi da amaryarsa. Bayan magariba Adil ya zo ya ɗauke su. Aisha, wanda da daru suka rabu da Ummi, ta so ta tafi da Amira, amma Ummi ta ce sai za su koma US. Wannan kenan. Dawowa daga masallaci Adil da Abid suka yi around 8:56 suka shigo gidan. Adil ne ya dubi Abid, "Sai da safe bro, zan je yau zan ci amarci na, ba ma da tsinke ba, da toothpick zan ci yau, duk abin da zai faru sai dai ya faru." Sai dai Mai Shatu ta yi haƙuri. Ware ido Abid ya yi cike da isgili ya ce, "Ka dinga me menene? To me toothpick zai ma?" Hararan shi Adil ya tura bayan shi ya ce, "Good night joke great our wife, Allah ba mu alkhairi." A hankali ya ce, "Amin." Abid ya juya ya shiga part ɗin shi, shi ma Adil ya yi hanyar part ɗin shi. Bai da burin da ya wuce ya sa Aisha a idanun shi. Abid a hankali ya murɗa door handle ya shiga cikin ɗakin. Wani cool sassanyen ƙanshi ya daki hancin shi. Kafe Zara da ke kwance kan kujera ta lulluɓa da bargo har kai yayi da ido ya yi, heart ɗin shi na beating fast, wani irin force kamar magnet na pulling ɗin shi to her cold feet ɗin shi. Ya ɗaga ya fara tafiya har ya kai wurin dogon kujeran. Tsugunawa a gaban kujeran yana kallon ta. A hankali ya sa hannun shi ya ja bargon ƙasa kaɗan, haka ya bayyanar da fuskarta tare da wani ƙamshi da ya mai sallama da ke tashi daga jikinta. Kafe fuskar ta da ido ta yi wani haske bin lip ɗinta sun yi pink sosai da dogon hancinta da tip ɗin shi ya ja kamar wacce take mura. Net ɗin da ta saka a kai ya zame yayi baya, hakan ya bayyanar da black gyararren gashinta da ke kamshi. Gashin gaban goshinta sun kwanta lub. She was looking breathtaking and very innocent, kaman ka ɗauke ta ka gudu. Yadda heart ɗin shi ke bugawa ya sa ya kai bakin shi a hankali ya ma kumatunta light kiss. Santa na ratsa kowane jijiya na jikin shi. Tashi ya ja bargon jikinta ya ijiye a gefe, yana bin dogayen santala-santalan chocolate cinyarta da kallo kafin a hankali cike da dabara ya ɗauke ta a hannu zai yi bedroom da ita. Firgigit ta buɗe idonta cikin bacci ta kalle. Haɗa ido suka yi da Abid da ke kallonta kamar zai haɗiye ta. A firgita ta sake ware idanunta ta kalle, duka baccin da ke cinta na clearing daga ears ɗinta, duka heart ɗinta na racing sosai. Hannun shi da ke ta bayanta ta ture da sauri tana kallon shi tana ƙoƙarin sauka ƙasa. Lip ɗinta na rawa amma ya ƙi bata chance. Buɗe ƙofa ya shigar da ita bedroom ɗinsu. A hankali ya zaunar da ita a bakin gado kamar ya ajiye kwai. Da sauri ta miƙe tsaye za ta gudu, hannunta ya riƙe gam da sauri yana kallon ta a sanyaye dan ya san shi mai laifi ne. A hankali ya yi kneel down, ya kai gwiwoyin shi duka ƙasa, ya kama ɗayan hannun nata ya riƙe yana kallon fuskarta yadda har lokacin kanta ke ƙasa ta kasa kallon shi, jikinta sai rawa yake sosai. Ya ji zuciyar shi ta tsinke. A hankali ya kira sunanta, "My Zara." Shiru ya ɗanyi yana kallon fuskarta, har lokacin bakin shi ya bushe sosai tsabagen yadda yake ji a zuciyar shi. Matse hannunta ya ɗanyi cikin yanayi na son lallashin mutum. Murya can cikin irin wacce ke ratsa zuciya ya ce, "I'm sorry my pretty, my wifey." Da sauri Zara ta ɗago idanunta da suka cika da hawaye ta kalle shi, hawayen na gangarowa. Girgiza mata kai yayi cikin wata irin kwantacciyar murya ya ce, "Please karki kuka my Zara." Hannunta ɗaya da ya riƙe ya ɗaura akan heart ɗin shi, ya ɗan limshe ido kafin ya buɗe su, sun canja launi kamar na mai jin bacci tsabagen damuwan da yake ciki. Ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "My heart is breaking, my Zara, and my mind is clouding because of how angry you are at me. I am sorry. Kin ji? Na miki laifi. I live hurt you. I'm a bad person." Hawaye ne suka zubo daga idanunta. Ta rintse ido da sauri ta kawar da kanta gefe don ba ta so ta gan shi, ko kallon shi ba ta so ta yi. Rawa muryan shi ya fara ganin yadda ta kau da kai gefe. Murya can ƙasa ya ce, "I'm so sorry. I don't want to see you act like this when I know how pure your smiling look." Murmushin da.
I'm the only one nake son gani, kin ji, my angel sent from above. Fisge hannayenta ta yi ta fita daga ɗakin da gudu don kalamanta na taɓa mata rai. Kicin ta shiga, kafin ya ƙaraso ta murza key jikin ƙofar kicin ɗin. Ta tsugunna a wurin ƙofar ta fashe da kuka sosai. Jingina ya da ƙofar kicin ɗin ya lumshe ido, hawaye suka gangaro daga gefen idanun shi. Murya can ƙasa ta yadda ita kaɗai da ke wurin ne za ta iya jin shi ya ce, "I don't let this small imperfection of mine be the reason you question son da nake miki. Starting from the day da kika taimake ni, hakan ya nuna min you are kind as well. Na shiga tashin hankali. Kullum addu'a na Allah ya baki lafiya da kika faɗa coma. I'm sorry for everything I said. I take it all back. The love I have for you, my Zara, is stronger than anything da kike tunani a duniyan nan. I love you. Can you ever forgive me, my Zara? Not for me, not for you, but please for the sake of aurenmu, our marriage. Open the door, baby. Let me shower you with my love, dan kin cancanci duniyar nan gabaki ɗayanta. I am unable to give you the world, but I can give you something even more valuable, my wife. I can give you my whole heart, my entire soul, and all of me gabaki ɗaya. I am really sorry, my Zara." Muryan shi ta fara rawa sosai, ya ɗaura kanshi a jikin ƙofar. Cikin muryan shi da ta dishashe ya ce, "Open the door. Abid ɗinki na neman ki. Abid na neman Zaran shi. Abid is longing for his love, Fatimatu. Abid need you. Ina son in shiga jikinki. I just wishing I had the power to undo all abubuwan da na yi miki. I wish ina da power na erasing all the better memories, Zara. I am so sorry, sorry. Open the door, please." Fashewa ta yi da kuka sosai tana jin ƙofar ta kasa koda tashi da Abid ya mata kawai take tunawa. Komai na dawo mata saboda abin na ƙara sosa mata rai. Ganin take buɗe ƙofar sai kuka take da yafi komai ɗaga hankalin yasa ya juya da sauri ya yi bedroom ɗinsa, ya shiga duba-duban inda spare key suke. A drawer ɗin ƙasa wardrobe ɗin shi ya gani, da sauri ya kwaso duka dan bai ma san wanne ne na kicin ba. Ya dawo wurin ƙofan ya shiga sassakawa har Allah ya bashi iko ana wurin da ya saka ya murza ƙofar ta buɗe. Da sauri ya buɗe shiga kicin ɗin, ya ƙarasa inda take ɗauke duke. A hankali ya ɗaga ta daga tsugunan da take tana kuka kamar wacce aka marasuwa. Cupping face ɗinta yana kallon ta ba tare da ɗago idanunta ta kallai ba. Saukar numfashin shi da ke sauka a fuskarta da sauri da sauri, tsabagen fargaba da tsoron da ke ciki. Murya can ƙasa da ke ɗan rawa ya ce, "My Zara, I'm so sorry." Ya faɗi haka yana kallon fuskarta. Still ganin yadda take kuka yasa a hankali ya yi placing forehead ɗin shi akan nata, ya haɗe fuskarsu ta yadda har lip ɗinsu na gogan juna. Yana kallon, hoping ta ɗago ears ɗinta kawai ta kalle shi ko ya ji sanyi da relief a ran shi. A hankali kamar zai saki kuka ya ce, "I'm sorry." Fashewa ta sake yi da kuka sosai, gaɓoɓin jikinta na rawa. Da sauri ya yi grabbing lip ɗinta ya shiga kissing ɗinta personally yana sauke ajiyan zuciya. Ya ɗaga ta ta hanyar ɗaura hannun shi a ƙarƙashin soft bum ɗinta, ya fita daga kicin ɗin da ita, ya zaunar da ita akan dining yana kissing ɗinta. Ya shiga tsakanin ƙafafunta sosai kamar zai koma cikin jikinta. He hands running a back ɗinta yana shashafa ta. Ya kai almost 10 minutes yana kissing ɗinta, sannan ya ɗan dakatar da kiss ɗin yana kallon yadda idanunta ke a lumshe suna tsiyayar da hawaye ba tare da ya raba bakinsu ba. Cikin wani irin voice, murya mai kama da ta whispering da ke penetrating into zuciyar wacce kake ƙoƙarin lallashi, ya ce, "I'm sorry, baby girl, please." Ko buɗe idonta bata yi ba, balle ya sa ran za ta ce mai wani abun. A hankali ya zara bakin shi daga nata cike da damuwa sosai. Ya zara hannun shi daga bayanta ya ɗaura akan fuskarta, ya yi cupping face ɗinta sosai yana kallon ta kafin gently ya sa tongue ɗin shi ya fara licking tun daga wuyanta inda hawayen ya kai har zuwa cheekbone ɗinta. Slowly sai dai tsigan jikinta ya tashi. A hankali ya sanda ɗayan hannun shi akan soft moist lip ɗinta ɗaya gama kissing yana murza su gently ta yadda ba zai mata zafi ba. Ya ja tongue ɗin shi ya fara licking daga cheekbone ɗinta har zuwa idanunta. Tsayawa ya cak yana kallon idon da suke a lumshe, hawaye sun yi soaking A gashin idon ɗinta sosai sun haura har saman idanunta da suka soma kumbura tsabagen kuka. Iskan bakin shi da ke kamshin minty leaf ya mata blowing. Hakan ya sa ta kankame idanunta saboda wani yarda ta ji all receptors na sakin ɗinta da na amsawa. A hankali ya sanya tongue ɗin shi ya lashe idanunta in circular from sai da ta saki ajiyan zuciya kafin slowly ya fara kissing idanunta, but sai take jin yadda yake kissing nata. Hakan yasa da sauri ta fusge fuskarta ta hanyar kawar da fuskarta gefe. Tsayawa ya yi cak yana kallon ta, zuciyar shi na breaking sosai ganin yadda ta tsane shi, ba ma ta son ta kalle shi, and she has all the reason in the world tana ta tsane shi don yana da ya treating nata was helpful. Hannun shi yasa duka biyun ya kamo haɓarta, ya juya ya juyo da fuskarta ya kalle ta a hankali ya ce, "I'm sorry, ki yafe min, kin ji? Kin haƙura?" Shiru ta yi ba tare da ta kalle shi ba.